بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Al'ummar musulmi na jihar Taraba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato bari in buga muku misalin yadda kuke. Ina nihin matsalar rarraba da kuka samu kanku a ciki, raba kanku a wajen PDP, APC, ANPP, NNPP. Idan kuka raba kanku, ba ku haɗu a kan NNPP ba, kuka zaɓi ainihin farfesa ba, abin da zai faru da ku shine yadda kuka san tumaki biyu suna karo, sun ja da baya suna karo, amma ashe ga wasu damisoshi guda biyu su ma suna can suna fake da su, suna lallaɓowa, suna fakonsu, suna sando su. Kuma tumakin nan guda biyu, ragon nan sun shagaltu, su ja da baya su kaura, kowa so yake sai yarin jayi dan uwansa, kuma kowa ya cika da fushi. Amma ba su sani ba a bayansu akwai wasu damisoshi guda biyu masu jin yunwa da suke sando, suna jan ciki a ƙasa, suna so su kawo a gare su. Me za ku ce a lokacin suka kawo a gare su? Kaga ba wata wahala ta damƙewa, don ba ma gudun da za a yi, tun dama ragunan sun shagaltu da junansu da faɗa da junansu. To billahi la ilaha illa huwa, yan uwa, wannan misalin na buga maku ku musulmin Taraba, to wannan misalin bai kai misalin hatsarin da ke gaban ku ba. Saboda haka ku haɗa kanku da NNP, APC da ainihin PDP. Duk wanda yake da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah kuma yake kishinta a zuciyarsa, to don Allah ya aje duk wani jidalin siyasa, ya aje duk wani abu, ya je ya zaɓi NNPP a zaɓen gwamnan jihar Taraba. Wa'innan mutane na siffanta muku da damisoshi guda biyu, wa'inda suke suna ƙiyayya da ku, sun ɗauke ku a matsayin abincinsu, namansu, abin karinsu, abincin ranarsu, abincin darensu. Ba su yarda da ku ba ne, ba su yarda da annabinku ba, ba su yarda da addininku ba, ba su yarda da alƙiblarku ba, ba su yarda da alƙur'aninku ba. Allahnsu daban, naku daban. Kuma tsoron ku suke, suna shakka ku. An riga an gama ɓata ku a gare su a zuciyarsu da idanunsu. Ya za ku yi ku iya wanke wannan ɓatawa, ku iya ainihin nuna masu abin da ake zargin ku da shi na ta'addanci da na fitina ƙarya ne? Shine sai kun samu mulki. Sai kun samu mulki, kun shinhiɗa adalci a ƙasar Taraba, sannan ainihin wa'innan maƙiya naku da suke cewa su maƙiyanku ne amma abokan zaman ku ne na Taraba, za su fahimci su bambance tsakanin ƙasa da tsakuwa, su gane ashe musulmai haka suke, haka mulkin musulunci yake. To a sakamakon haka duk wata gaba da wata ƙiyayya za ta goge a zukatansu. Kuma in Allah ya yarda, in dukkan su ba su zama musulmai ba, to sai mafi yawan sun zama musulmai. Waɗanda ba su zama musulmi ba kuma sai sun cire gaba da ke tsakaninku da su wadda suke ƙaƙaba maku, ba don komai ba saboda cikakken adalci na musulmi wanda za ku shimfiɗa, adalcin Ƙur'ani, adalcin sunnan manzon Allah, adalcin aƙida ta musulunci, adalcin al'akhlaqun nabawiyya wanda za ku nuna musu a wajen mulki. Wannan abin da muke so kenan. Ku haɗa kanku, in dai kun san idan kuka hau mulkin za ku yi adalci, ba sata kuɗi za ku yi ba, ba arzita kanku za ku yi ba, to don Allah ku haɗa kanku. Na yi wannan istisna'i ne domin kar a waye gari da mummunan rawa ƙariƙin tashi. Ku gyara niyyarku, ku je ku zaɓi ɗan NNPP, ɗan jama'iyyar NNPP a Taraba, ba don komai ba domin ku gwada ma wa'annan kiristoci ga irin yadda ake mulki, ga kuma irin yadda ake ba da haƙƙin ɗan adam, ga yadda ake kula da haƙoƙa na al'umma baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.